HBC.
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 Ke gabatar muku da
Rabe-raben sanyi da hanyoyin magance su. Rabe-raben sanyi da hanyoyin magance su.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsu da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, da wannan channel zai cika alƙawarin da ya yi na binciko maganin sanyi wanda yake hana ko yake rage ƙarfin maza, wanda ko da mutum ya sha maganin ƙarfin maza, to wannan abun ba zai masa aiki yanda ya kamata ba ko ma ya ƙi yin aiki kwata-kwata. To shi dai sanyi ciwo ne wanda yake da wahalar warkewa baki ɗaya lokaci ɗaya, musamman ma idan ya daɗe a jikin mutum. Domin da yawa sanyi yana tashi ne bayan da ya daɗe, wani sai ya shekara 10, 20, 30 sannan sai ya taso. To irin wannan sanyi yana da wahalar a warke lokaci ɗaya, sai dai a dinga samun sauƙi, kuma ya danganta da dagewar mutum wajen yin maganinsa har Allah ya sa ya rabu da shi. To abubuwa da yawa sukan kawo sanyi, amma dai muhimmai daga cikinsu akwai yawan amfani da ruwan sanyi da yawan yin wanka a rafi. Lokacin da yaro yake wanka a rafi, lokacin sanyin nan ba zai tambaye shi ba sai ya girma, sai wannan ya taso, da sauran shan nau'ikan abubuwa masu alaƙa da sanyi, da zama wajen danshi, da raɓa, da duk irin waɗannan abubuwan to sukan haddasa cutar sanyi. Yana taruwa ne a hankali a hankali a hankali. To rabe-raben sanyi. Sanyi ya rabu kaso uku manya-manyan kason kenan. Akwai sanyin da ake ce masa rheumatism. Shi rheumatism sanyi ne wanda yake sanyin ƙashi. Shi illarsa gaɓoɓi yake bi, gaɓa-gaɓa yake ji, mutum sai ya dinga jin gaɓoɓinsa na ciwo, ko gaɓarsa ta riƙe, ko hannayensa su kumbura, ko ma ‘yan yatsunsa su karkace idan ya kama gaɓoɓin hannun. Wannan shi ne rheumatism. Sai kuma sanyi na biyu shi ne akwai ostrea. Shi ostrea kuma sanyi ne wanda yake da alaƙa da fata, wanda a Hausance ake ce masa jan sanyi. Shi wannan sanyi yakan kumbura jiki, ko ka ji wani abu yana tafiya kamar a jikinka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. To wannan shi ake cewa ostrea ko jan sanyi. Sai kuma sanyi na uku shi ne gonorrhea, wanda ake ce masa farin sanyi a Hausance. To shi kuma wannan ya fi alaƙa ne ga abin da ya shafi harkar saduwa. Shi yana kama gaɓoɓin al'aura ne ta mace da ta namiji, kuma ana ɗaukarsa ne, ana transmission ɗinsa ta me? Ta hanyar yin jima'i. Mace in tana da shi, namiji ya sadu da ita zai ɗauka, ko idan namiji yana da ita zai sa wa mace. Da yawa shi irin wannan sanyin wani sa'in akan ɗauke shi a banɗakin da jama'a da yawa suke zuwa su yi, kuma mara tsafta. Idan ya gawurta ma shi wannan sanyin, wani sa'in zai dinga tsiro da ƙuraje a gaban namiji ko gaban mace, wani sa'in har kan gaban kaciyar namiji ma yankin gutsirewa yake yi, wanda wannan shi ne annobar da da aka sani kafin zuwan cutar AIDS. To zuwan cutar AIDS ya sa duk aka manta da wannan ciwo na sanyi. Kuma shi yawancin waɗanda suke samun wannan cutar gaskiya masu yawan yawon bin mata ne, waɗanda ba sa iya taƙaita ga matansu, su je nan su je nan. To ƙarshe shi ma idan ta kama mutum, to haka yake dawowa kamar wanda AIDS ta kama. A wannan zamanin ma idan inda AIDS ta shahara, to idan mutum ya kamu da wannan ciwon cewa ake AIDS ce. Wani sa'in kuma ba AIDS ba ce, wannan ciwo ne na gonorrhea. Allah ya kiyaye mu.
Akwai alamomi waɗanda suke nuna cewar mutum yana da sanyi bayan ga alamomin da na faɗa na fesowar ƙuraje, kumburar gaɓoɓi da ƙaiƙayi. Akwai wasu alamomin daban: yawan yin fitsari, mutum ya dinga ganin amosani da yawa a jikinsa ko a kansa, shi ma alama ce ta sanyi. Sai fesowar ƙuraje a jiki, shi ma alama ce ta sanyi. Ƙaiƙayin matse-matsi shi ma alama ce ta sanyi. Sai ciwon gaɓoɓi shi ma alama ce ta sanyi. A taƙaice dai waɗannan su ne alamomin da cutar sanyi take sanya wa mutum. To, wace hanya za a bi a magance? Akwai magunguna da dama waɗanda ake amfani da su domin a samu sauƙin sanyi. Na farko dai ya kasance da abincin da za ka dinga ci, ka dinga haɗawa da tafarnuwa, domin tafarnuwa cinta akai-akai ko haɗiyarta to tana kashe wannan sanyin. Ba wai lokaci ɗaya ba kamar yadda na faɗa, ya zamana ko da yaushe. Akwai ƙasashen da su saboda ko da yaushe suna cikin sanyi, AC gida, AC mota, ga sanyi na ko'ina. Don haka sai tafarnuwa da sauran kayan ƙamshi suka zama daily abincinsu, ko da yaushe a cikin abinci sai an sa. To haka haka za ka kana rabuwa da shi. Sannan akan yawan yin shayi wanda za a haɗa tafarnuwa da kayan ƙamshi, kanumfari, citta, masoro ya ji sosai, shi ma a dinga yi ana sha a shayi, shi ma yana wanke sanyin cikin jini. Shi ma akai akai, ba kada ka sha sau ɗaya ka sha sau biyu ka ce za ka daina, ya zama ko da yaushe yi kake yi, ya zama al'adar ka shi kake sha. To irin waɗannan sukan taimaka wajen rage tasirinsa idan kana yi, kuma lokaci ɗaya ka zo ka fara amfani da wannan abubuwan da za mu faɗa, sai ka ga ka ƙara samun nasara. Abin da za a samo, a samo tsamiyan maharba. Dai ka je wajen masu harkar kayayyakin magunguna ka ce kana buƙatar tsamiyan maharba, za a baka. Sai kuma jar kanwa. To ya ake amfani da wannan haɗin? Idan ka samo wannan tsamiyan maharba, sai ka wanke ta, sai ka dafa ta tare da wannan jar kanwa. Idan ya dahu, ka ɗan bari ya huce, sannan sai ka ringa sha kofi ɗaya sau biyu a rana. Haka za ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi har sai ka samu sauƙi ka warke baki ɗaya. To akwai kuma hanya ta biyu wanda shi ma in kana buƙatar ka warke daga wannan, za ka samu wata itaciya da ake ce mata buroƙo, sai ka sami 'ya'yan kalgo, sai ka samu turare wato dogon yaro ganyensa. Idan ka haɗa su waɗannan abubuwa guda uku, ko kuma na huɗu da ake ce masa idon zakara, ita ma itaciya ce. Idan ka haɗa abubuwan nan guda huɗu, shi buroƙo ka samu cokali 3, 'ya'yan kalgo garinsa cokali 2, sai turare cokali 4, sai idon zakara shi kuma ka samu cokali 5, sai ka haɗe su ka daka, ka dinga sha a shayi ko kunu. Shi ma ba lokaci ɗaya ba, za ka daɗe kana sha. To insha Allah shi wannan haɗin na ƙarshe ma gabaki ɗaya wancan sanyin guda uku, rheumatism, osteo da gonorrhea, insha Allahu in dai ka dimance shi za ka warke baki ɗaya. Fatan Allah ya ba mu lafiya, ya ƙara inganta lafiyarmu, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, tamu lafiyar Allah ka ba mu ikon ibada da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.